Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Garkuwa kashi na 94. Kai Shatu, ya zaki yi ki bar shi ya yi mana irin wannan hidimar haka? Cikin sanyi ta ce, "Ayya Ummi, kawai kusa mana albarka." Cikin sanyi suka haɗa baki cewa, "Allah ya muku albarka ya sauke ki lafiya." Amma amin, ta ce tana jawo akushin ɗumaman gasasshen nama. Nan Baffa ya fita, su kuma suka zauna suka fara cin abinci. Ranar ma dai haka suka wuni hira, sam ko ta kan wayar ta bata babba. Yau ma kamar daren jiya haka suna ta hira a ɗaki duk da kusan 11 ne. Shek kuwa a hankali ya fito falo inda Ummi da Juwairiya suke zaune, don Juwairiya ta shigo duba ta. Ummi duba Ummi da jiki. A haka nan a hankali ya ce, "Ummi, gidan shiru ba daɗi." Da sauri Juwairiya ta kalle shi tare da son gimtse dariyarta. Kana a hankali ta ce, "Aifa, aifa kam gidan ba daɗi fa Shek." Kan she ɗan jingina. Kana ya ce, "Ummi, ki shirya, gobe za mu je rigar bani." Cikin jin daɗi Ummi ta ce, "To Allah ya kai mu." Amin amin, ya ce yana mai juyawa ya koma falon shi yana mai ci gaba da kiran Shatu. Daidai lokacin kuwa Shatu kwance take gefen Ummi cikin kula. Ummi ta kalli cikin nata tare da cewa, "Ya kai wata nawa, Shatu?" Ido ta ɗan limshe tare da cewa, 7. Kai ta gyaɗa cikin gamsuwa tare da cewa, "Masha Allah, za a haɗa miki maganin zaƙi ki fara sha, yana sauƙaƙa naƙuda." Cikin gamsuwa ta ce, "To Ummi na." Sai kuma ta sa hannunta ta jawo handbag ɗin ta ganin haske, da sauri ta fito da wayarta. Cikin juya ƙwari idanunta ta amsa kiran tare da karawa a kunne. A hankali ta ce, "Assalamu alaikum." Wani irin sassanyen numfashi ya fesar tare da cewa, "Wa alaiki salam ya Ash." A hankali ta ɗan juya ta kalli Ummi tare da yin ƙasa da murya ta ce, "Ina wuni?" Cikin narke fuska ya ce, "Aish, na yi fushi da ke." Da sauri ta ce, "Na tuba." Gyara zaman shi tare da cewa, "Wato kin samu su Junaina, kin mance da ni ko? Kin bar ni da kewa gaba ɗaya, gidan ba daɗi." Murmushi ta tare da cewa, "Junaina ce take shagaltar da ni." Da sauri ya ce, "Okay, to ki shirya, gobe da wuri za mu zo ɗaukar ki." A hankali ce, "A'a dai kam Hamma." Kau da zancen yayi da cewa, "Ya baby na, tana lafiya ko?" "Alhamdulillah, lafiyar talau. Masha Allah," ya ce. Kana suka ci gaba da hira. Daga bisani suka yi sallama. Ita har ga Allah gani take yi sai zai barta ta yi ko da mako ɗaya ne. Ko da ta juya ta ga tuni Ummi da Junaina sun yi bacci. Shi kuwa Sheik a hankali ya miƙe ya nufi bedroom yana mamaki tsawon lokacin da suka yi suna hira. Allah ya sani bai taɓa zato da tunanin shakuwarsu ta kai haka ba sai da ba ta kusa da shi. Washe gari bayan an yi sallar la'asar suna fitowa suka nufi fat ɗin Sheik. Suna shiga abincin rana suka ci, kana suka fito cikin shiri suka shiga mota. Jalal ke tuƙi, Sheik na gefensa, Jamil kuwa na baya kusa da su. Ummi kuwa tana can baya sit ɗin ƙarshe. Baya take waya take yi da Umaima tana sanar mata cewa ga suna akan hanya. Karfe 4:15 daidai suna bakin ƙofar gidan Baffa. A hankali suka yi fakin cikin nutsuwa. Sheik ya buɗe murfin gefensa kana ya zira kafarsa ta dama ya fito. Da sauri Baffa ya miƙe tsaye ganin Sheik, haka ma Junaidu. Shi ma Sheik da sauri ya nufi Baffa, Jamil da Jalal na biye da shi a baya. Ummi kuwa yanzu ta buɗe murfin motar ta fito. Cikin girmama Sheik ya miƙa wa Baffa hannu tare da ɗan rusuna cike da mutuntaka. Baffa ya bashi hannu fuska cike da far'a ya ce, "A a a, masha Allah, maraba lale marhababin da bakin kirki, kai sannunku da zuwa." Sai kuma ya kalli Jamil da Jalal da suke gaishe shi, yayin da Junaidu kuma da ya rusuna yana gaida Sheik. Cikin tsananin karrama Baffa ya juya ya ce, "Maraba lale, ku shigo, ku shigo daga ciki mana." Cikin sanyi Sheik ya ce, "Baffa, nan ma yayi ai." Da sauri ya jujjuya kai tare da cewa, "A'a Muhammadu, kada mu haka da kai, maza ku shigo ciki, ai nan ma gidanka ne, gidanka ne." Yana faɗin haka ya juya ya cikin gida. Dole ta sa Sheik bisa a baya, kana Jalal da Jamil na biye da shi. Ummi kuwa na biye da bayan su. Haka nan suke ji suna marmarin shiga cikin gidan, yayin da gaba ɗaya zuciyarsu ke bugawa da sauri da sauri. A hankali Sheik ya sako kafarsa ta dama cikin gidan. Daidai lokacin ya hango Shatu tsaye a gaban rundunansu tana cikin Tana cikin shigar asalin Fulani, riga da zanin rigar guntuwa, sai dai ta sa wata a cikin red color mai dogon hannu, yayin da yadin rigar da zanin kuma fari ne, an ƙawata su da kwalliyar zanen ɗawi, zanen ɗawisu da zanen ulu red, blue and yellow. Sosai cikinta ya bayyana, ta fito ras. Cike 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 da mamaki take kallon shi. Shi kuwa Shek ido ya lamshe tare da sauke sassanya a numfashi saboda ta yi masifar mishi kyau, especially kitson kumbo bobina da aka yi mata, asalin kitson mu na Fulani kenan. Murmushi ta yi ganin wani irin mayataccen kallo mai cike da bege, shauƙi, kewa, so, ƙauna tare da zallan filin mai kashe sassan jiki. Ita kuwa kai ta ɗan ɗago ta kalli bayan shi, hango Jalal da Jamil ne ya sa ta faɗaɗa murmushinta tare da cewa, "Lale marhababin da Hassan da Usain." Baffa kuwa bai kula da ita ba ma sai yanzu da ta magana. Da ɗan sauri ya nufi ƙofar ɗakin shi yana cewa, "Kai, kun sha hanya kam, masha Allah, ku iso, ku shigo, ku iso mana." Haka yasa suke biye da shi a baya. Ita kuwa Shatu da sauri ta nufo bakin ƙofar zauren nasu saboda hango Ummi da ta yi. Cikin tsananin jin daɗi ta ce, "La oyoyo Ummi na." Ta ƙarshe magana cikin jin daɗi da isowa gaban Ummi ta rungume ta. Shi kuwa Shek juyowa yayi ya ɗan kalle ta tare da kwaɓe fuskar sa, ya tura baki ya mata alamun wato ni baki ganni ba ko. Harshen ta ta ɗan zaro mishi ta gefe. Kan shi ya juyo da sauri ya kalli gaban shi, jin ya ɗan bugi kan shi jikin rumfar Baffa. Cikin kula Baffa ya shimfiɗa musu babbar tabarma, kana ya ware wani ɗan kafet akan tabarma cike da kulawa ya ce, "Bismillah, ku zauna." To suka ce, kana duk suka zauna. Ita kuwa Ummi cikin jin daɗi ta ce, "Oyoyo Shatu na, mun kewarki." Cikin dariya ta ɗan janye jikinta kana ta ce, "Ummi, mu isa ciki." Sai kuma ta juyo da sauri tana cewa, "Ina amarya, ina amarya, ga su Ummi na sun zo." Da sauri Inna Amarya da ke kicin tana gasa musu yan shilan tantabarun ta fito tare da cewa, "A maraba, lale marhababin." Sai kuma ta maza ta nufi ɗakin Ummi inda su ma Shatu nan suka nufa. Cikin sakin fuska ta ce, "Ummi, shigo ɗakin Ummi na." Murmushi ta tare da cewa, "To Shatun Ummi da Ummi." Dariya Inna Amarya ta yi tare da cewa, "A lallai kam Shatun Ummi da Ummi fa. Sannu da zuwa Ummi." Inna Amarya ta faɗa tare da juyawa har ta je bakin ƙofar kuma sai ta juyo ta ce, "Shatu, da hoki kai musu ruwa." Da sauri ita ma Shatun ta miƙe ta bi bayan ta. Shiru Ummi ta bayan sun fita, tana mai bin ɗakin da kallo, komai a kimtse yake ras, babu hargitsi ko kura duk da jerin kayan da ke da yawa. Ajiyan zuciya ta sauke mai ƙarfi tare da cewa, "To ina ummin ta ɗin? Na ji wannan dai." Inna Amarya ta kira ta. Su kuwa Shatu kai tsaye kicin ɗin suka koma. Da sauri Inna Amarya ta jawo ƙwaryan kindirman tare da dasa maburki a ciki. Ta fara burka shi tana cewa, "Yauwa Shatu, miƙo min ƙwaryar zumar nan." Da sauri ta ce, "To." Kana ta miƙa mata, tsulala zumar ta yi a ciki ta burke shi da kyau. Kana ta raba shi biyu, sannan ta jawo akushin da ta saka furar da ta gama kirɓawa yanzu. Ta ɗauki ludayin damu ta fara damawa da sauri, sai kuma ta kalli Shatu da ta jera 'yan ƙananan ƙore guda huɗu bisa tiren fefayen saƙa. Damun ta fara zubawa cikin ƙoran, kana ta ce, "Yauwa Shatu, ɗauki akushin nan ki haɗa musu da gashin tantabarin nan, tantabarin naki." To ta ce, kana ta jawo ƙaramin akushin ta sa na Ummi, kana nasin kuma ta bar shi a ciki, ta rufe da fefan. Sai tururin da ƙamshin gashin tukunyar ƙasa yake da ƙamshin na man shanu. Bayan sun gama kimtsa komai ne Inna Amarya ta ɗauki na Ummi ƙaramar ƙwaryar da damun kindirman dai mai bin shi zallan nonon da zuma, kana sai akushin mai ɗauke da gasassun tantabarun. Ita kuwa Shatu akan fefayen ta jera ƙorai uku, ta rufe ta da faifan ɗaya babba, kuma ta kama ta jera ƙananan ƙoran uku masu zallan nono da zuma, su ma ta rufe su da fefe ɗaya. Kana ta ɗauka akushin gashin a sama ta rufe shi, sannan ta jera ludayin su ma masu kyau da ƙyalli a saman fefayen. Ta ɗauka ta nufi bakin ƙofar ɗakin Baffa inda suke gaisawa. A hankali ta ce, "Assalamu alaikum." Da sauri Shek ya juyo ya kalle ta, ido ya zuba mata cike da bege. Baffa da Jamil ne suka amsa mata. A hankali ta zare takalmanta, kana ta hau bisa tabarmar gefen shi ta ɗan tsugunna Ta ajiye tiran tare da kallon Jalal da ke ta kallon tsakiyar gidan yana murmushi da yanayin tsarin gidajen gargajiya suna burge shi. Jamil ne ya ɗan gyara zaman shi tare da cewa, "Ina wuni, Adda Shatu?" Cikin kula ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillahi. Jamil, ya gida, ya Gimbiya Aminatu da Abba da Lamido da Galadima da Anti Juwairiya, suna lafiya ko?" Jalal ne ya ɗan ya juya cikin ɗan sakin fuska ce, "Alhamdulillah, suna lafiya. Lamido ya ce mu gaida ki." Ya ƙarshe magana yana kallon Lamido ya ce mu gaida ka, ya ƙarshe magana yana kallon Baffa. "Ina amsa kuwa, na gode matuƙa." Baffa ya bashi amsa. Ita kuwa Juwairiya ta yi juyo ita kuwa juyowa ta yi ta ɗan kalli ya shiga a hankali ta ce, "Barka da yamma." Cikin sassaƙan murya ya ce, "Barka dai, ya gida, ina Junaina?" Cikin jin daɗin kular da yake kan Junaina ta ce, "Yanzu yanzu nan ta ba jimawa suka fita unguwa ita da Ummina." Fuska ya ɗan tsuke tare da cewa, "To amma me yasa baki ce wa Junaina ina zuwa ba? Na san da za ta bar zuwa unguwar." Cikin tsura baki ta ce, "To ai ni ban yi zaton za ku zo ɗin ba." Baffa ne ya amshi zancen da cewa, "Ai kuwa ita ma ummin da ta sani da ba za ta fita ba." A hankali Shat ta ce, "Ai magani ta je amso min a rugar gebe shine." Ita kuwa Junaina ta ce sai ta bi ta, amma ba za su daɗe ba. Jami'u ya ɗan gyara zaman shi tare da cewa, "To ai sai mu ɗan jira su ko?" Da sauri Shatu ta ce, "Yauwa, ku jira su." Ta ƙarshe zancenta tana tura turan tsakiyar su, kana ta kalli Jalal tare da cewa, "Ga kindirmo da gashi mai ɗumi." Kai Jalal ya jinjina don ya gamsu da tsaftan mutanen gidan. Ganin haka ne yasa Baffa ya miƙe ya ba su wuri yana mai cewa, "Shek, ku sha, ku sha." Kai Shek ya jinjina bayan Baffa ya fita. Ya ɗan kalli Jalal da Jamil da tuni suka jawo koran bayan sun sauke akushin gashin. Ido ya zuba wa Jamil ganin yadda ya lumshe idanun shi lokacin da ya kai daman nan bakin shi, sai kuma ya kalli Jalal da ya matso gaban akushin tare da sa hannun shi ya jawo 'yar ƙaramar butar Baffa da ke wurin, ya wanke hannun shi, kana ya yago naman mai haɗi da roman man shanu ya sa a baki, ido ya lumshe tare da taunawa, kana ya haɗiye. Cikin sauke dogon numfashi ce, "Ya Shek, ka ci mana, wallahi yayi daɗi sosai." Murmushi Shek ya tare da cewa, "Aish, dubo waje ki sa musu, dibo waje ki sa musu kada su faɗi. Dibo waigi ki sa musu kada su faɗi." Dariya mai ɗan sauti ta yi kana ta ce, "Kai ma in ka ci sai ka yi santi." Idan shi ya ɗan zuba mata kana a hankali ce, "A'a, ai ni abinci ɗaya nake ci in yi santi, kuma ba bani shi zaki ba don ruwa." Ya ƙarshe magana yana mata nuni da idon shi cewa ke ce. Da sauri ta kauda kanta tare da cewa, "To ka ci dai." Ƙwaryar zallan nonon da zuma ya jawo kana ya ce, "To ki je ki shirya kafin mu gama sha ko?" Da sauri ta ce, "Wai tare za mu tafi ne?" Juyowa ya fuskance ta da kyau kana ya ce, "Ai babu wai, insha Allah yau a masarautar Joda zaki kwana." Cikin sanyi ta ce, "Ayya." Don da sauri ya ce, "Please, don Allah kada ki haɗa ni da Allah ki cuce ni, ki sani yin abin ki sa ni yin abin da bana so. Please ki je ki shiri, kin ji ko Aisha, don Allah." Cikin sanyi ta ce, "To za mu jira Ummi ta dawo ko?" Kan shi ya dan sunkuya tare da cewa, "Zuwa ƙarfe 5:30 za mu jira." Cikin sanyi ta ce, "Insha Allah ma kafin nan ma za ta dawo." Kai ya gyaɗa mata kawai ta juya ta tafi. Inna amarya ta samu zaune da Ummi suna ɗan taɓa hira. Ummi na shan nono. Gefen su ta zauna kana ta kalli Ummi tare da cewa, "Ummi, kun zo? Ummi na bata nan." Cikin kula ta ce, "Eh, yanzu inna amarya ke gaya min, ai za mu ɗan jira ta." Da sauri ta ce, "Yauwa." Nan suka ci gaba da hira. Baffa kuwa suna gama cin abincin ya zo musu jagora cikin gida, suka gaisa da inna amarya kana ya musu jagora har ƙofar gidan Ardubani. Nan suka zauna ana ta gaisuwa cikin kula. Ardubani ya ce, "Mun gode sosai da ɗawainiya Shek, Allah ya ƙara rufa asiri." "Amin amin," ya ce. Kana Alhaji Haru da Umaru su ma suka yi godiyar don Baffa da su ya raba ya dukan gizna da Shatu ta kawo mishi. Alkyabba kuwa ya bar wa kansa. Nan suka yi ta hira har 5:20. Kana Baffa ya ce, "Mu je gida ko wataƙila sun dawo." To suka ce, kana suka miƙe suka nufi bayan shi. A gida kuwa Ummi ce ta ɗan kalli Shatu tana cewa, "Shatu, kin kimtsa kayan ki? Aikin ga magariba na ƙara ƙaratowa. Kuma na san ba za mu sallah a nan ba." Cikin yanayin sanyi ta ce, "Ɗazu da safe Ummi ta mini wankin kayana, dukka suna cikin jaka ma." Kai ta gyaɗa tare da cewa, "Inna amarya, anya kuwa ba kwana za su yi a can ba?" Da sauri ta ce, "A'a wallahi, da wuya su kwana, sai dai garin da nisa ne."
Daidai lokacin Baffa ya shigo tare da cewa, "Shatu, fito ku tafi, dare yana yi." Jiki a mace ta ce, "Baffa, ba za mu jira Ummi na ba?" Kai ya jujjuya kana a hankali ya ce, "A'a, ku je kawai, ba komai Shatu, ni da kaina zan kawo miki maganin." Naga kamar Shek ɗin hankalinsa ya yi gida. Kai Ummi ta gyaɗa cikin takaicin rashin ganin Ummi ta ce, "Eh, dole hankalin shi zai koma can da yake shi ke limancin masallacin. Kuma insha Allahu ni da kaina zan zo amsar mata maganin." Da haka dai suka ba wa Shatu ƙarfin gwiwa suka taho. Ita da Ummi a baya, Sheikh da Jamil a gaba, Jalal a tsakiya. Ana kiran sallar magariba suna isa bakin fat ɗinsu. Da sauri Sheikh ya fito ya buɗe gidan ya shiga don yin alwala. Kana su ma suka shigo, Jalal da Jamil kuwa suka yi sat ɗinsu. Ummi na idar da sallah ta miƙe da niyyar shiga kicin kenan Sara ta shigo da food flask wanda Gimbiya Aminatu ta sa aka shirya musu abinci. Suna dawowa sallar isha'i suka ci, kowa ya nufi makwancinsa. Shi kuwa Shek yana shiga wanka yayi, kana yayi shirin bacci, shiru shiru bai ga Shatu ta shigo ba. Haka yasa ya miƙe ya fito falo a hankali ya tsaya bayan ta, ganin ta zaune da alamun waya take yi da umminta. Cikin sanyi ta ce, "Ayya ummi na, baki dawo ba har muka tafi, hankali na ya tashi, gashi dare yayi kuma baku dawo ba." Murmushi mai kwantar da hankali Ummi ta yi kana ta ce, "Wallahi ko Shatu, na kuma fita, ina isowa na ma hango bayan motar ku." Sosai shi ma ya ji abin da ummin ta faɗa saboda kan shi da ya sunkuyar ya manna da wuyanta. Cikin sanyi ta ce, "Ayya Ummi, ayya Ummi na, ina Junaina? Ga ta nan ta yi bacci tun ɗazuwa, yau gidan shiru ba daɗi tun da ba nan." Ummi ta bata amsa da sauri ta ce, "Ayya yar uwata, to Ummi, ya batun maganin nawa kuma?" "Baffanki ya ce zai kawo miki." Ta bata amsa tana kwanciya. Daga nan dai suka yi sai da safe. Hannun shi yasa ya janyo ta ya rungume ta tsam a jikin shi, a hankali ya ce, "I miss you so much, my dear." Cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Miss you too." Wuyan ta ya ɗan sinsina tare da jawo ta suka cikin bedroom. A hankali ya kwanta kana ya jawo ta shi ma. Hannunsa ya sa ya zuge igiyoyin da ke ƙasan gaban rigarta, murya can ƙasa ya ce, "Wai maganin menene Ummi ta haɗa mana?" Cikin fidda numfashin jin yadda ya kife tafin hannun shi kan blanketa ta ce, "Wai maganin zaƙi ne, zan zubda shi." Da sauri ya zaro ido tare da cewa, "Na shiga aljanna da izinin Ubangiji. Maganin zubda zaƙi kuma baɗɗona, ba ma na ƙara mana zaƙi ba." Cikin jujjuya ido tare da dariyar kalmar shi ta "na shiga aljanna da izinin Ubangiji" ta ce, "A'a, zaƙi fa na naƙuda, wai zai sauƙaƙa wa mutum wahalar naƙuda." Ajiyar zuciya ya tare da jawo ta jikin shi. Haɗe bakin sa ya wuri ɗaya, wani hot kiss mai cike da bege yake mata, daga nan suka narke wa juna. Washe gari da safe Gimbiya Aminatu da kanta ta zo har side ɗinsu ta yi mata sannu da dawowa da tambayar mutanen gida. Haka ma Anti Juwairiya da Mom. Yau kwananta 3 da dawowa, Junaidu da kanshi ya kawo maganin nata, sai dai kai tsaye Balli Hospital ya kai maganin ya ba wa Sheikh, inda kuma nan ya bashi takardun shi ma na neman ci gaban karatun shi jami'a. Sosai suka sha hira da Junaidun, shi da kanshi ya ɗauke shi a motarsa zuwa tasha inda zai shiga motar Shikan. A cikin motar ne ya ɗan kalli Junaidun tare da cewa, "Junaidu, ai da ka zo mana da Junaina." Murmushi Junaidun ya yi tare da cewa, "Malam, ai ba ta san ma zan zo ba, saboda in ta sani za ta ce mu zo tare. Kuma yanzu na fi son ta mai da hankali kan karatunta, kaga dama ta rasa shekara ɗaya tafiyar su da suka Cameroon." Kai ya ɗan jinjina kana ya ce, "Zan roƙi Baffa ya ba mu ita ai, sai in sauya mata makaranta." Cikin kwaɓa fuska Junaidu ya ce, "Ya Shek, ai kuwa ni ina tsoro." Da sauri ya ce, "Tsoron me?" Kai ya ɗan kauda ganin sun iso tashan, a hankali ya ce, "Kada ka dawo da ita birni te nesa da ni, ta mance da ni, wani ɗan sarakuna ya yi da ita." Murmushi mai yalwa Shek ya yi kana a hankali ya ce, "Astagfirullah." Sai kuma ya ce, "A'a, insha Allah zan ajiye maka ita, kuma ai kai ma yanzu zaka dawo nan cikin birnin." Murmushi ya kana ya buɗe motar ya fita. Kiran shi ya zagayo ta inda yake sannan ya bashi kuɗi. Godiya ya kana ya tafi, shi ma ya ja mota ya tafi yana mai jin son Junaidun a ransa. Dan shi ne ya sanar da shi komai kan ba'ana da batan su ya gaini da wulakancin da bacamawa ke musu. Sai dai iya abin ya sani kawai ya sanar masa. Daga nan gidan Malam Abubakar ya wuce. Bayan sun gaisa ne yake ce mishi, "Alhamdulillah malam, batun Sulaiman komai zai yi sauƙi, dan yanzu ina neman zama na musamman ne da shugaban SS da kuma shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa.
Insha Allahu gaskiya za ta yi aikin ta. Cikin jin daɗi Malam Abubakar ya ce, kai alhamdulillah Sheikh, Allah ya maka albarka, ya rufa maka asiri duniya da kiyama. Amin amin ya ce, kana suka yi sallama da juna. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.